بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. عونك معين. Amma ba'd, godiya ta farko ga mahalicci subhanahu wa ta'ala bisa wannan gagarumin gudunmawa da Ubangiji ya kawo mana da agajinsa a daidai gaɓar da muke ƙishirwarta ta samar mana da wannan abin alkhairi. Godiyarmu ta biyu ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da shi ne jagoran zuwa ga dukkanin shiriya da abin da muka gani a cikin rayuwar nan kurin ma'aikin Allah sallallahu alaihi ce idan ka samu sa'ada. Godiyarmu ta uku ga Shehu Abdulkadir Jilani da Allah subhanahu wa ta'ala qaddasa Allahu sirrahu, Allah Ubangiji ya yi mana baiwa da shi da kansa muka fahimci mahalicci da raɓuwa zuwa gare shi ta kan la ilaha illallah. Godiyarmu ta huɗu ga dukkanin musulmi na duniya baki ɗaya, kasancewarmu muna ƙarƙashin inuwa Muhammadiyya. Wannan inuwa ce wacce take daga nan muna raja'in ta alƙiyama. Godiyarmu ta biyar bisa tsari tartibin shika-shikan musulunci ga shugaban wannan cibiya ta Rabi'atul Islam ko Rabi'a al-Muhammadiyya, Rabi'atul Muhammadiyya. An sa Najeriya, bana kallon Najeriya. Annabi Muhammadu rabi'arsa ta duniya ce baki ɗaya. Illa iyaka a Najeriyar ya kamata ya zamanto na Sahel ne, ƙasashen da suke jin lugha ta Hausa a ko'ina suke a duniya. Wani gidan rediyo na gidan talabijin da rediyo namu ne. Kira na gare mu abu ne guda ɗaya zuwa biyu. Duka abin da za mu yi, mu dubi girman Allah mu yi shi. Wannan shine ƙashin bayan ɗariƙar Ƙadiriyya. Ɗa'atullahi tajma'una. Mu duƙufa mu tsaya a ƙarƙashin ɗa'ar Ubangiji. Idan muka yi wannan, mun karya ƙashin bayan duk lawan wani ibilishi da iblis ɗin baki ɗaya akan wannan tafarki. Ba ruwanmu da me yi da kuma abin da zai yi, illa iyaka in ya dace da abin da yake ya dace da abin da muka gani akan abin da magabatanmu suka ɗora mu, mu yi shi daidai gwargwado, mu kuma dafa kowaye. Wannan ba wani abu ne a gurin Allah, har idan Iblis zai iya roƙon Allah ya ara masa lokaci ya kuma ba shi har zuwa ranar alƙiyama tare da lalacewarsa da tsinuwarsa a gurin Allah. Amma Allah ya ansa masa roƙonsa aka ba shi zuwa ranar alƙiyama. Da haka babu wani fajiri da za a ga fajircinsa a guje shi don fajircinsa. Kuma babu wani muɗi'i da za a ga ɗa'arsa don ɗa'arsa ya zamanto cewa an masa ɗa'ar da ta wuce ta abin da yake ta mahalicci, ko da me yake yi ko in dai har a cikin annabawa Allah zai ba annabi Nuhu Kan'ana. Don haka kira na gare mu, mu dunƙule, mu mulmule, mu cure, mu zama abu ɗaya ƙarƙashin la ilaha illallah. Mu dafa kowace irin tafiya in dai mun tabbatar da cewa tafiyan nan mu a gurinmu don Allah za mu, shi ya san yadda zai saka mana. Haka ba ruwanmu da waiwaye da kalle-kalle da kace-nace, ƙila wa ƙala ta wane duk ba za ta hana mu abin da ya kamace mu ba. Na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dafa wannan tafiya tamu, irin ƙoƙarin da magabatanmu suka ɗauko a farko, Allah ya sa yabanyar ya bata ruwa ya kai ta gaci a hannunmu. Kada ya sa abin nan Allah kar ka kashe shi a hannunmu, ka raya shi a hannunmu saboda arzikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina kuma yi wannan cibiya fatan alkhairi, sannan kuma ina kira gare ta ta mai da hankali akan abin da ya shafi Ƙadiriyya bisa ilimi. Shehu Abdulƙadir yana cewa ana nashrul ulumi wa darsu shughuli.
Shi kansa shi ba nashrul ulumi ba ne, nashrul ulumi. Ɗaiɗaito ilimin kanta shi ne ɗaiɗaito ilimin, ba shi ne mai ɗaiɗaita ilimin ba. Ɗaiɗaita ilimi wannan mu aka barwa. Amma ɗaiɗaito ilimin shi ne kasancewar mu. Mu shi ne. Haka wajibinmu ne mu mai da hankali akan abin da ya shafi ƙadiriyya kuma akan ilimi. Ilimi kuma maurusi, maurusi gadajje. Duk abin da muka ga ya dace, ya cancanta, ya ƙyanƙyanta gare mu bisa abin da ya bayyana gare mu na gaskiya, to mu dafa wannan abin ƙalban wa ƙalaban. Mu yi kuma addu'a ta gaske, wannan tafiya Allah ya dafa mana ita, Allah ya mana ci gaba a cikinta, ya kuma kula da mu, ya kula da bayan mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka za a dinga samun wannan shirye-shirye bisa tsarin da wannan gidan talabijin da rediyo ya tsara kan channel ɗin da yake ciki da kuma abin da ya dace a samu bayan wannan, da kuma tsare-tsaren malamai da wannan gidan rediyo da talabijin ya shirya wanda za su gabatar da al'amura na addinin musulunci. Allah ya kiyaye mu san rai, Allah ya kiyaye mu hawa da ɗaga kai da jin kai da isuwa da kallon fifiko ko da'awa ta wani girman asali ko abin da ya kama da haka ko girman wadata. Allah ka ba mu ikhlasi tami bi haƙƙi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.